Wannan zargi ne mai girma, kuma ba a taba ganin irin shi ba tun salwantar Dadiyata shekaru 7 da suka wuce. Don haka muka ce ya kamata a yi bincike na gaskiya, na adalci, ba wai bincike na je kana yi ka ba, a yi bincike wanda mai zaman kansa, sannan kuma binciken da yake da kayan aiki na zamani da zai binciko gaskiya, a gano cewa suwaye suka aikata wannan ta'asa. Muna tunanin cewa ya kamata 'yan siyasa ma da suka fito suka yi magana a kai ko kuma suka nuna sun san wani abu a kai, su ma a gayyace su, a tabbatar da cewa su ma an ji ta bakin su, kamar tsohon gwamnan jihar Kaduna El-Rufai da Ganduje da ya ambata, duka a kira su, a tabbatar an yi bincike wanda 'yan Najeriya za su iya zuwa su saurari zaman jin bahasin da ake yi a fili, a bayyane, babu sirri, babu komai, saboda wannan magana ce da ta shafi kowa da kowa.
Kafin wannan lokacin na bayyanar waɗannan bayanan daga shi Musa Kamarawa, ku a ɓangaren ku na Amnesty International, waɗanne bayanai haka kuke da su akan zargin wannan kisan?
To, mu dai ba mu da hulɗa da kowanne daga cikinsu, kuma abin da muka sani shine abin da aka yada a kafafen yada labaru. Mu ma muna bincike iyayen bincikenmu, to amma mu abin da muka sani a kai shine tun lokacin da aka fara wannan magana, idan ka tuna, ita mai ɗakin Dadiyata ta sha faɗa akan cewa mutum biyu ne suka zo sun rufe fuskokinsu suka tafi da shi. To kaga wannan yana nuna abubuwa da dama. Don haka lokaci ne yanzu muke ganin cewa ba wai a tsaya ana ta je kana yi ka ba ko kuma ana kwan gaba ana kwan baya, ya kamata a tsaya a yi bincike.
Anya kamar kuna ga wannan binciken haka mai yiwuwa ne, ganin cewa abu ne da ya shafi kusan manyan mutane haka suka riƙa yin batu a kansa a baya, sannan kuma gashi yanzu waɗanda ma ake ambatawa kamar wasu ne daga cikin jami'an 'yan sanda da suke da tasiri haka?
To, ya kamata dai a yi binciken, duk da cewa shi Sufeto Janar da 'yan sanda ya ce zai yi binciken, to amma kuma wannan ba wai shi ne cewa akwai tabbas cewa za a yi binciken ba. To amma dai muna so mu ba su dama, mu ba su uzuri, mu ga me za su yi. Idan ba su yi ba kuma, to mu ma muna da hanyoyi da dama da za mu tabbatar da cewa wasu ƙasashe da manyan ƙungiyoyi na duniya sun shigo cikin wannan magana domin a shawo kan matsalar.
Shi wannan da ya wannan zargi, Kamarawa, shi ma yana da zarge-zarge da yawa a kansa da suka shafi ta'addanci da sauransu. Shin ku a binciken ku ba kwa ga watakila ko yana neman abokin mutuwa ne?
To gaskiya bai kamata a fara irin wannan maganar ba, domin abin da ya kamata a mai da hankali a kai shine magana da ya da ta shafi Dadiyata. Idan yana da wani laifi, to ya kamata a yi masa hukunci, a tabbatar da an masa shari'a, amma wannan ba shine zai sa a yi watsi da maganarsa ba.